Nawawi yake cewa wa fi hadhal hadisi, a cikin wannan hadisi akwai cewa annal wasla, ƙarin gashi, haramun, haramun ne, sawa'an kana li ma'zuratin, ya kasance ne da wani uzuri ko wata matsala da ta jawo a ƙara gashin, au arusin, ko kuma za a yi wa amarya ne, au ghairuha, au ghairuhuma, ko kuma wadda take ba amarya ba, wadda wata matsala ce ta ja gashin ta izbe za ta ƙara gashi, ko kuma wadda take amarya ce, ko ma wace irin mace ce. Imamun Nawawi ice wannan hadisin saraha ce akan cewa ƙara gashi haramun ne. Haka uwar muminai ta yi ruwayar hadisi irin wanda Asma'u ta yi ruwaya, ta ce wata mata min al'ansari, ta daga Ansarawa, zawwajat ibnatan laha, ta aurar da wata ‘yarta, fashtakat, sai ‘yar ta yi rashin lafiya, fatasaqata sha'ruha, sai gashin kanta izibi. Fa'atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, faqalat, ta ce inna zawjaha yuriduha, mijinta yana son a kai masa wannan amarya ɗin, babu lokaci da za ta ƙara rainon gashin ta ya dawo, ya manzon Allah, afa asilu sha'araha, shin bana ƙara mata gashi ba? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ice lu'inal wasilat, an tsine wa masu ƙara gashi. Wane ne yake tsinewa? Allah Maɗaukakin sarki ya tsine wa masu ƙara gashi. Haka dai hadisi ruwayar Imam Muslim ɗin ta hanyar Abdullahi bin Umar yace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la'ana alwasilata, ya tsine wa matar da take ƙara gashi, wal mustausila, da wadda take nema a ƙara mata, da wadda ta yi aikin ƙara gashin, da wadda aka ƙarawa, Annabi ya tsine musu. Walwashima, haka Allah ya tsine wa matar da take yin tatu ko kuma take yin tsagi. Allah ya tsine wa irin wannan matar wadda za ta bi jikinta ta zana wani abu a jikinta, wanda wannan abun ɗin zai zauna a jikinta.